Yanzu za ku saurari wata tattaunawa da hira daga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda wannan tattaunawa da kuma wannan hira tana da ban sha'awa, tana da ƙayatarwa ƙwarai da gaske, daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Ku yi sauraro lafiya.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tura sahabbansa zuwa Habasha, waccar kissar da muka bayar. To bayan dawowansu, wata rana ana zaune sai yake tambayansu, ala tuhaddithuni bi ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ya ce musu, ni ba kwa mun taɗi ku ban labarin ababen mamaki da kuka gani a Habasha ba? Kun je garinku ba ɗaya ba, al'adar ku ba ɗaya ba, addinin ku ba ɗaya da su ba. Ba ku ga waɗansu abubuwa na ban mamaki wadda suka bambanta da ku da shi ba? Qala fityatun minhum bala ya Rasulullah. Matasan cikin su suka ce, manzo Allah, damu baka labari. Suka ce, baina na hannu julusun, wata rana muna zaune a Habasha, marrat bina ajuzun min ajaizi rahabinihim, sai wata tsohuwa daga cikin tsoffinsu, tsoffin masu bautansu, irin wadda suke keɓance kansu domin ibada, sai ta zo ta wuce mu. Kuna fahimta? Ta hamilu ala ra'asiha qullatan mimma, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta, ta ɗebo ruwa. Famarrat bifatan minhum, sahabbai suka ce muna kallonta, sai ta je ta wuce wani matashi daga cikin matasan Habasha. Faja'ala ihda yadayhi baina katafaiha thumma dafa'aha, tana wuce shi sai ya sa hannunsa ɗaya a tsakankanin kafaɗunta, sai ya bankaɗa ta. Fakarrat ala rukbataiha, sai ta je ta faɗi akan gwiwowinta, ta faɗi rubda ciki. Fankasarat kullatuwa, tuluntan sai ya fashe. Sahabbai suka ce muna kallon su. Falammar tafa'at iltafatat ilaihi, lokacin da ta tashi sai ta juyo ta kalli wannan matashi. Fakala, sai ta ce, saufa ta'alam ya gudar. Ta ce mishi, wannan macuci ko mayaudari, da sannu za ka sani, idza wada Allahu kursiya, lokacin da Allah zai ajiye kursiyu domin hisabi wa mutane, wa jama'al awwalina wal akirin, ran da Allah zai hada al'ummomin farko da na ƙarshe, wa takallamatil aidi wal arjulu bima kanu yaksibun, hannaye da kafafu su yi bayani a gaban Allah kan abin da suka aikata. Saufa ta'alam, ta ce mishi, zaka sani kaifa amri wa amruka gadan, in Allah ya haɗa mu gobe da ni da kai a gaban Allah. Jabir ya ce muna ba mu annabi wannan labarin, sai yana cewa sadakat, sadakat. Annabi ya ce matan nan ta yi gaskiya, tsohuwan nan ta yi gaskiya. Annabi sai ya ce, kaifa yukaddisullahu ummatan la yu'kas li da'ifihim min shadidihim. Annabi ya ce yaya Allah zai tsarkake wata al'umma, waɗansu mutane ya taimake su, al'ummar da ba a iya kwatan hakkin mai ƙarfi mai rauni daga wajen mai ƙarfi. In mai kuɗi ya cuce ka tasha, in mai mulki ya cuce ka tasha, in wadda ya fi ka dama a rayuwa ya cuce ka tasha. Annabi ya ce yayi waɗannan al'umman Allah zai taimake su. Jama'a mun fahimta? Ba shine a can Ja'far yake gaya wa Najashi wa ya'kulul qawiyyu min dha'ib ba, mai ƙarfi yana cinye maras ƙarfi. To haka duk al'ummar da ta samu kanta a haka, Allah bai taimakonta. To shi yasa Allah sai ya hukunta ku yi adalci tsakaninku. Idan kana da dama na ɗaukan ma'aikata, damar tana ƙarƙashin ka, kar ka karɓi kuɗin kowa ka ɗauka. Gobe wani zai hau kujeran yallaɓoi, wataƙil kuma akwai jikokinka da kai ma da ka nemi a ɗauke su. Idan ana karɓan kuɗin, kai ma za ta ɓaci maka. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka kalla a rayuwar addini sai kaga shine mafita da alkhairi a rayuwarka. Duk lokacin da ka ɗauki wani abun da wani Allah ya zo da shi, sai kaga akwai tasgaro a tattare da shi. Allah ya shar'anta mana addini ne domin rayuwar duniyar mu ta yi kyau, lahirar mu ta yi kyau. Karka yadda ka ɗauka wai rayuwar duniya Ba a da bukatan addini a ciki, za ka taɓe a duniya, za ka taɓe. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi Ubangiji ya tsara tsarinsa, wani ya zo da wani tsari, a ce kuma tsarin da ya zo da shin ta fi amfani a gunka sama da na Ubangiji, sai dai kawai in basirarka ta ɓace. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce, a fagairar lahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah zan nema a matsayin mai mun hukunci? Karka yadda, ka lazimci shari'ar Allah. Karka yadda da hukunce-hukunce na jahiliya, ka lazimci shari'ar Allah. Allah ya ce wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Allah shine ya saukar muku da wannan alqur'anin fayyacacce daki-daki. Ka dubi yadda alqur'ani ya sauka. Kitabun fussilat ayatu.
Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun.
A wani guye ce kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat.
Ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin alim.
Allah ya ce littafi ne da aka fayyace bayanansa dalla-dalla, in ji Allah. Dalla-dalla. Shi yasa in ana karatun wani lokaci ka ji kamar da kai ake, za ka ga kamar labarin ka aka bayar ake karantawa. Saboda Allah ne ya tsara littafin. Ya san ka ko bai san ka ba? Ya sani. Ya sani. Ya sani. To banda Allah akwai wadda ya isa yi wannan tsarin? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Littafi ne da Allah ya fayyace zancensa, malam, wadda idan ka bibiyi alƙur'ani kai ka san wallahi ba wadda ya isa ya zo da wannan littafin in ba Allah ba. Wallahi ba wadda ya isa. Wallahi ba wadda ya isa ya zo da alƙur'ani in ba Allah ba. Ka dubi alƙur'ani, me babu a ƙur'ani? Ka je ka ƙara lissafinka. A wani gu Allah ya ce walaƙadi darabana linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin.
القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
A wani gu ya ce walaƙadi sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi
ولقد القرآن للناس من كل
wa kana al-insanu akthara shay'in jadala.
الإنسان أكثر شيء جدلا.
To duk abin da kake buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata akwai shi a Qur'ani. Duk abin da rayuwarka take buƙata akwai shi a Qur'ani. Wani kwatancen idan aka yi kwatancen kaga yadda kwatancen ya fito, ka dubi yadda Allah ya buga misalin malamai na Allah waɗanda bukatarsu lahirarsu da 'yan duniya. Ga suna waɗansu an tsitsine musu albarka, masu kuɗi 'yan arziki da 'yan tsiya, masu mulki 'yan arziki da 'yan tsiya, marowata da masu kyauta, duk gasu a ƙur'ani. Matan aure akwai fasalihatu qanitatun hafizatun lil gaibi, akwai ballagaza. Akwai wacce in mijinta bayi nan, Allah ya ce tsare mishi mutuncinsa take. Yana daga cikin dacewa da mace a ce wacce take lura da mutuncinka, kar kimar mijinta ya faɗi a anguwa, kar ɗanta ya yi kaza a ce babansa kaza. Hafizatul lil ghaib. Akwai wacce ita kuma damuwanta kanta, ko mutuncin kan zai zube, kai ita ce ma za ta fita da mutuncin mijinta je ta zubar.
Duka shari'a ya zo da hanyar, sai ya buga muku misali da abu kaza domin ku zauna akan tafarki, sai ya muku misali da abu kaza domin a muku wa'azi da shi, a gargaɗe ku don kar ku faɗa irin hanyar da waɗannan miyagu suka faɗa.